Mutane da yawa za ku ga suna da abubuwa da yawa da suke so su gyara mana akan halayenmu, akan sana'o'inmu, akan abubuwa da yawa na rayuwa. To sai ku ga ba su iyawa saboda suna ganin kaman cewa akwai wani yanayi da kake yi. Sai ku ga ya zamana cewa mutane suna ganin wani abu da muke da ba daidai ba da suke so su gyara mana, amma sun rasa ya za su yi su approaching ɗinmu su iya gyara mana abin nan. To ya kamata a ce da ni da ku mun zama more open, muna encouraging mutane su zo su gyara mana abu, as long as mutanen sun iya yanda za su saka lafazi, za su iya magana, su yi maka gyara yanda ya kamata, yanda doka ta saka. Ba tare da zagi ba, ba tare da sukanka ba, ba tare da cikin dai fasaha, amfani da ilimi wurin gyara mana. Mu ma ɗin kuma wanda ake gyara ma ya zamana cewa kar mu gwada mutane ɓacin ranmu, kada ya zamana cewa mun karɓa wannan gyaran. Su kuma mutane masu yi mana gyara su iya magana, su san yadda za su yi gyaran, su san yadda za su faɗe shi. Saƙo ne gare ku da ni ma gare ni. A kullum ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.